Yadda nake magana, wannan shine Elastic Bitcoin, wanda gaba ɗaya bai da bambanci da wancan. Kuma duka gashin suna magana price of XBT has reached 58,000 US dollars, which is equals to one Bitcoin after 100 days. Rebasing yake yi. Suka ce now XBT are trading but will buy. So kun dai gan shi nan. Make it 1 million USDT. So ana magana zai iya kai 1 million US dollars. So kun gan shi, akwai wani abu da suke amfani da shi, wannan rebasing ɗin. So wannan rebasing ɗin the same thing sun yi abin nan ɗin shi a can. So tunda yanzu mun shigo wannan, bara mu bi shi abin hankali Elastic. Bara mu kuma mu ɗauko shi na XBN ɗin. Kun gan shi ko? Wannan XBN Elastic BNB. So bara mu ga wannan rebasing ɗin. So it is time to know about XBN. It is stabilized to BNB price but utilize the power of BSC smart contract to adjust supply based on market condition. So bara ku gan shi, what is Elastic BNB? Is forked from AMPL, a DeFi protocol with an elastic supply model. The total supply of XBN is constantly changing every day. So kun gani, at any moment za ku iya ganin wataƙila suna bone na haka. So wannan ga rebasing ɗin nan. To avoid price manipulation, XBN rebasing is randomized with lag factors. So bara ku gan shi. Kun gan shi? Gashi. Kun gani, XBT is from AMPL. So shi zan ce the same the same abin nan yake. Kun gan shi ko? XBN is from AMPL. XBT is fork from. So kun gan shi nan ko? Ga rebasing randomized. Gashi. Kun gan shi ko? Bai da wani bambanci. Kamar yadda suke magana a nan. Price target of 1 million US dollars. So gashi. Price target is 1 BNB. Design grow its base price target of 1 BNB. So kun gan shi ko? Target ɗin da ake kenan. With more holders, gashi. With more holders, XBT is still equal to BNB but has the biggest market cap. With more holders, XBT can be higher than 1 BTC. Kun ji ko? To. What is rebase event? Gashi. Na ganin kamar bai da bambanci da wancan. XBT Foundation Team. Gashi XBN Foundation Team. Kun gan shi ko? Shi gashi nan. The same, ba bambanci. Shi nan wani fi Tonvo Data Engineering. Gashi. So idan muka lura duk bai da bambanci da wancan. Bai da bambanci da wancan. To don haka shi yasa ake fatan kowa zai iya mallakar shi in sha Allah. Kuma shi bambanci kawai wannan Ethereum blockchain. Kun ga shi wannan an riga an yi pasting ɗin shi a can. So wannan PancakeSwap, GoSwap, in mutum zai iya siyan shi a wuraren. So bara mu koma mu ɗauki smart address ɗin shi. Mun yi haƙuri. Wannan shi ne. So abin da zamuyi, za mu koma.
Mu koma nan sai wurin add ɗin sai mu buɗe shi. Mun gan shi? So bayan an buɗe, mutum zai kuma dApps, wanda idan sabon shiga ne zai koma can ƙasa ya nemi PancakeSwap. Mun gan shi?
A cikin gida.
Idan mutum sabo ne zai zo ya shiga cikin PancakeSwap. So idan mutum zai, sai ku koma nan select a currency, sai mutum ya paste mishi idan sabon shiga ne. Bayan mutum ya paste, zai nuna mashi add. So yanzu tunda yana dogo, mutum ya taɓa add sai zo ya taɓa XBN ɗin. So a nan yanda mutum zai gane price ɗin shi shine sai ka moɗe XBN sama, BNB ya koma ƙasa. So muna so muyi lissafi ne akan yake da suna ne USDT, saboda ni na siya nawa akan 1.1.1 USDT ne each one USDT. So za mu ce 1 XBN. Kun gan shi 3.65, wanda yanzu da zan siya daga nawa na ran lissafin na samu kuɗi more than two times. So wannan shine a gurguje gaskiya. Kuma duk wanda ya kalli wannan, muna sa ran insha Allah shi ma zai ba wani ɗan uwan shawara. Saboda wancan abun da suke magana, mutum ya samu shi ma ɗan uwan shi mallaki wannan abun. Wannan shine bayani akai. Assalamu alaikum warahmatullah.